Rayuwa. Mutum wanda zai shekara 100 to yana da wahalar gani a yanzu. Kenan yanzu idan aka ce maka ga wasu kuɗi ansa, ka je ka nemo tsoho ɗan shekara 100 ko a garinku ko a unguwarku ko ma a ƙasarku, sai ka isko an baka aiki, za ka sha wahala. Yana da wahalar samu a halin yanzu. To shi yasa Annabi ya ma Anas ɗan Malik addu'a ta tsawon shekaru da yawan dukiya da yawan ɗiya da kuma addu'a ta gafara. To shi yasa sai muka ji kawai da Malik ya ce lalle Allah karɓa addu'ar da Annabi ya ma Anas ɗan Malik ta yanda ya tsawaita masa rayuwarsa har sai da ya rayu tsawon ƙarni ɗaya, wato shine shekara 100. A wata ruwayar ko an ci ya shekara 103 kenan, ko da ya shekara 100 ko shekara 103 kenan, ya mahi ƙarni har da wasu 'yan shekaru sama. To kaga Anas ya daɗe a rayuwar duniya, 100 ko 103, kamar yadda wata ruwayar wato ta nuna. Tabbas Anas har sai da ya ga ɗiyansa da jikokinsa kusan guda 100, tsakanin ɗiyan shi da jikokin shi, wato Anas sai da ya ga kusan guda 100 kenan tsakanin ɗiya da jikoki. Gashi ya shekara 100 a rayuwa ko shekara 103. Ga Allah ba shi ɗiya da wato zuri'a, ɗiyansa da jikokinsa kusan wato su 100 kenan ya gani. Ina jiwa nake buƙata. Kana magana sai ka sarke wasu lokutan. Wannan ruwa ne saboda lokacin kana magana ka buƙaci ruwa. To sai mu ci gaba da yake dai na ji dama-dama. Wani lokaci kana ɗumi sai ka sarke kuwa. To muka ji cewa Anas ya shekara 100 a rayuwa ko kuma shekara 103 ga yadda wata ruwaya ta nuna. Sannan kuma tabbas Anas ɗan Malik har sai da ya ga ɗiyansa da jikokinsa kusan guda 100 kenan a rayuwa kenan. Kuma Anas ya kasance mai yawan ibada. A bari in ga kawai mun tsallaka. Yau mun ji cewa ya samu shekara 100 ko shekara 103 a wasu ruwayoyin. Sannan kuma a ɗiyansa da jikoki sai da ya ga kusan su 100 kenan tsakanin ɗiya da jikoki. To kaga ya ko samu zuri'a mai yawa kenan. Wannan addu'a da Annabi ya yi ma Anas ɗan Malik, wadda ba mutu Annabi an ga addu'a ta wanzu cewa Allah ya tsawaita masa Anas rayuwar shi, ya ba shi dukiya mai yawa, ya kuma ba shi ɗiya da zuri'a kenan. To shi yasa ya ce ya samu wannan shekaru kawai da muka ji shekara 100 ko 103. Sannan ya samu tsakanin ɗiya da jikoki sai da ya ga kusan su wato 100 kenan. To bayan wannan sai abu na gaba. Sai ya ce har sai da ya kasance, sannan kuma har sai da ya kasance ya fi kowa kuɗi a cikin mutanen Madina. Kenan addu'a ta uku wadda an roƙa mishi wannan. Anas ya kasance ya sai da zamo cikin mutanen da suka fi kowa kuɗi a cikin garin Madina. Haka kuma Anas ya kasance mai yawan ibada, ya kasance yana yawan sallah da yawan azumi da yawan sadaka da sauran, wato da dai sauran ibadodi. Da sauran ibadodi kamar wato yadda Abu Huraira yake faɗa. Wato Anas mutum ne mai yawan ibada, mai yawan ƙoƙarin sallah da azumi da kuma sadaka da kyauta da taimako kenan. A wasu rayu sun nuna cewa wato Anas ɗan Malik ya samu wato yana noman dabino, yana da gona ta dabino. Aka ce a cikin garin Madina kowa itacen dabinon shi suna yin ɗiya so ɗaya a shekara. A shekara kawai ɗiyansu so ɗaya suke yi. Amma Anas ɗan Malik ɗiyan dabinon shi so biyu suke yi. Za su yi wato lokaci kaza ya cire, kuma su sake wasu ɗiya sake cirewa. Kaga albarkacin addu'ar da annabi ya masa, wato shi dai aka samu itacen gonar shi suna maimaita ɗaya har sau biyu. Sauran da an yayin dabino suka cire shi kenan, nashi kuma sai ya sake wasu ɗiyan, a yadda wasu bayanai suka zo kenan. To kaga ya samu dukiya mai yawa, ya samu ɗiya masu yawa, ya samu shekaru masu yawa. Kuma kaga sahabi ne, yana cikin wanda Allah ya ce musu wato radiyallahu anhum wa radu anhu, su samu gafara da rahmatun daga duniya, sun samu yarda Allah. To kaga wanda Allah ya ce yarda da shi, kaga ba zance a yi zancen maganar rahama da gafara da za sai an ma riga an yarda da kai sai a baka rahama da gafara ai. To kaga cewa wannan addu'o'i da annabi ya masa duka ya same su, yana cikin wato mayan sahabbai wanda suka samu wato suna da falala da kuma wato matsayi ga addini. Shi shekara shi 10 yana hidima, to yana ɗan shekara 10 yake gida annabi yana mishi hidima, wato har baya rasuwar annabi kenan. Annabi ya mishi wannan addu'a ta Allah ya bashi yawan dukiya, ya bashi yawan shekaru, ya kuma wato bashi yawan ɗiya kenan, zuri'a, sannan ya gafarta masa. To kaga ga ta abin da muka ji, Anas ya shekara 100 ko 103 a rayuwa, ya samu tsakanin ɗiyan shi da jikokin shi su ma zuwa su 100 kenan. Sannan ya samu dukiya mai yawa wato a rayuwar shi, sai da kai mutanen Madina kuɗi. To kaga wannan addu'a annabawa kenan. To bayan wannan suka ce wato Anas ya kasance mai yawan ibada, yawan azumi da sallah da zakka, ko kuma da abin da ya shafi sadaka da sauran ibadodi, yana yawan karatu alkur'ani da duk wasu ayyuka na alheri yana ƙoƙarin aikatawa. Wato shine sai ya ce kamar yadda Abu Huraira yake faɗa, ya kasance yana cewa, Abu Huraira yake cewa ban taɓa ganin wanda yake kamanta sallah irin yadda annabi yake yi ba in ba ɗan gidan Ummu Sulaimin ba. Wato yana nufin Anas ɗan Malik. Abu Huraira ya kasance yana yaba ma Anas, ya ce tun da nake ban taɓa ganin wanda yake kamanta sallar shi irin ta annabi kamar yadda annabi yake yi in ba ɗan gidan Ummu Sulaimin ba. Wato yana nufin sai Anas ɗan Malik shi ɗaya yake sallah irin yadda annabi yake, yana kamanta ta sai ka ce yadda annabi shi ke yi. Ka sa abu idan aka ce ka zamna da mutum tsawon lokaci kuna tare ko da yaushe ko da yaushe, to za ka yi sabawa da shi, za ka yi sanin abubuwa tsakaninka da shi, za ka yi sauran wato sanin abubuwan da suka shahe shi da kuma koyi da shi da kuma wato sanin yanayin shi kenan. Kaga Anas to yana ƙarami yake tare da annabi, to yana ɗan shekara 10, sai dai shekara 10 kuma tare da annabi kin. To kaga abu ne wanda zai iya zamo duk abin da annabi yake na ibadodi yana gani da abubuwan da yake faɗa yana ji. To kaga ya samu kuma ilimi mai yawa, wanda yana cikin mutane guda bakwai wanda suke da yawan ilimin hadisi, manyan sahabbai wanda suka tara ilimin muka da yawa. To Anas yana cikin guda bakwai wanda su bakwai sun yi kowa ruwaito hadisa annabi kenan, wanda Abu Huraira shine rakam na farko a cikin su, number 1 shine Abu Huraira, wanda shi ya yi kowa yawan hadisai. Daga shi sai sauran, wanda daga cikin su akwai Anas dan Malik kuma yadda za mu ji. To kaga zaman shi da annabi ya samu fa'idodi da dama, ya karu, ya samu ilimi, ya samu addu'a, ya samu komi na rayuwa wanda yake buƙata. To shi yasa wato Abu Huraira ke cewa ban taba ganin wanda yake sallah irin ta annabi ba in ba dan gidan Ummu Sulaimin ba, yana nuhin Anas dan Malik. To sai mu ci gaba da ƙarshen labarin namu da yake lokaci yana taya, sai mu ji menene yake biyowa baya kenan. Wato sai muka ce Abu Huraira ya kawo bayanin cewa Anas dan Malik yana kamanta sallah irin yadda annabi ke yi kenan, shine wanda ya kowa kamanta sallah irin ta annabi. Sannan kuma wato Anas ya kasance idan ya kammala karanta Alƙur'ani, idan ya kammala karatu Alƙur'ani mai girma, wato ya yi sabka kenan, ya karanta Alƙur'ani daga farko zuwa ƙarshe kammala, abin da yake yi shine idan ya sauke Alƙur'ani, Anas ɗan Malik yana tara mutanen gidansa domin ya yi musu addu'a. Sannan kuma Anas shine mutum na uku a cikin mutanen, wato a cikin mutanen nan wato da suka fi kowa ruwaito hadisai a wajen annabi, wato tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Kenan kun ga Abu Huraira muka ce shine rakam na.